Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Saboda wata macen auren sai ka ga tana da miji, mijin nan nata attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kulawa, babu kyautatawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Idan kin tambayi mijin naki ma abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin naki yana da arziki, yana da wadata, amma kuma duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake shi, in har kina so ya zama a tafin hannunki, in har kina so ya riƙa sakar miki hannu, ya riƙa miki dukkan abin da kike so, ki yi wannan sirrin. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijin naki nan baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai, amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijin nan naki, in har kina so ya zama a tafin hannunki, in har kina so mijin nan naki ya riƙa sakar miki hannu, ya riƙa miki dukkan abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Ko kuma kina so ko baki tambaye shi ba ma, ko baki nema wani abu a wajensa, shi da kansa ya riƙa ɗauka yana baki, yana miki hidindimominki sosai. To ki amfani da wannan sirrin, za ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mace matar aure baki ba. Wata macen kuma za ka ga matsalanta da mijinta yawan faɗa. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, na citta daban. To in har kina so ki samu daidaituwa da mijinki, wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga daga lokacin da mijinta ya ƙara aure sai ka ga baki ɗaya ya watsar da uwar gidan ya kama amaryar. To har kina so ya dawo gare ki, wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin domin ki kin mallake mijinki, da farko za ki samu farar takarda, za ki samo tawada. Bayan kin samu farar takarda, kin samo tawada, to za ki samu icen lalle. Idan kika samu icen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle. Za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa, ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, to sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi.
Idan ƙarfe 1 dare ne sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi to sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Bayan kin ɗaura ta a saman carbinki sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rab, ya Rab sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin na'iman wa mulkan kabira, na'iman wa mulkan kabira da niyyar Allah mijina wane, sai ki faɗi sunan mijin naki, da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya sa ya riƙa kyautata miki, Allah ya sa ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da na tambayi mijina ko na nema a wajensa Allah ka sa ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. Kuma Allah ko na tambaye shi ko ban tambaye shi ba Allah ka sa ya riƙa min dukkan ɗawainiyoyi na hidindimuna. To haka zaki sai ki wuridin na'iman wa mulkan kabira 1700, na'iman wa mulkan kabira 1700. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai kin yi shi akan saurayi, in dai kin yi shi akan mijinki, wannan sirrin in dai kin yi shi akan mijinki, to za ki ga abin ban mamaki, za ki ga yadda zai riƙa kyautata miki, za ki ga yadda zai riƙa dukkan abin da kike so. Ita kuma wannan layar ki je murhu inda ake dafa abinci ki sa ta ƙone, za ki ga abin ban mamaki akan mijinki.